Wannan koriyan ƙubba ita ce ke setin kan kabarin Hani bin Urwa. Wannan ƙubba kuma ta zinari ita ce ke kan kabarin Muslim bin Aqil. Sannan kuma a gefensa can gaba ne kabarin Mukhtar al-Thaqafi yake. Sannan waɗannan makamat ne, ga ɗan wani abu kaman jikin masallaci masallaci haka. Gashi nan ɗan ƙarami da ƙofa uku a jikinsa. Wannan makam ne, a gabansa ma akwai wani. Waɗannan makamat ne waɗanda a nan ne wasu daga cikin annabawan Allah suka tsaya suka yi sallah. Wani wurin kuma makami ne na Imamul Hujja salamullahi alaihi. Gashi nan, nan kuma masallacin Imam Ali ne. In an ce masallacin Kufa dai duk masallacin Imam Ali ne. Amma akwai ainihin inda masallacin yake tun na asalin da, inda tushen masallacin, ginin ainihin tun ginin farko, gashi nan, nan daga nan. Wancan shine farkon gini na farko na masallacin tun zamanin Imam Ali, sai ya zama an kiyaye iya wannan wurin, ya zama an gine shi. Ƙarin da aka yi wa masallacin na gine-gine bai zama ya shafi wannan ba. Wannan shine iya girman masallacin Imam Ali alayhi salam tun asali a da kenan. Daga wancan dungun zuwa haka, gashi nan ba wani girma yake da shi ba. To wannan faɗin masallacin kenan. Ga daga nan ne zuwa can, waɗancan. Gashi nan turke ɗaya, wannan abun da suke cewa amudi. Gashi nan menene fila na ɗaya, biyu, uku, huɗu. Filoli guda huɗu ne kacal. Faɗin masallacin ga kuma tsawonsa daga nan zuwa can. Yawa, ga iya tsawonsa nan zuwa wancan abubuwan. Faɗi da tsawo dai duk gashi nan. Nan kuma cikin masallacin kenan. Ga ɓangaren maza nan, ga kuma inda aka iyakance na ɓangaren mata. Yanzu daga nan yayi haka duk wurin mata ne. Gashi nan an sa katanga na ƙarfe a rufe. Nan kuma ainihin wurin liman kenan kamar yadda muke faɗa. To nan ne wurin da imam yake sallah, yake limancin sallah. Kuma a nan ne ma Ibn Muljam nan Allah ya sari imam. Wadda ga wannan wurin muna iya gani daga nan. Ga can ciki shine wurin liman ɗin. Ga can a ciki.
معاداتك لعبادك وتزلزل من وأعمال العاملين لديك محفوظة، وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة.
Gashi nan muna iya hangowa, nan ne wurin liman. Nan wurin an yi rubutu, yanzu ba wani wanda yake tsayuwa a wurin domin kiyaye alfarman wurin da kuma ƙadasansa. To yanzu dai gashi nan, a nan ne aka sari Imam Ali alayhi salam. Allah ya la'anci wanda ya sare shi da kuma wanda ya goyi bayan haka.